Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana SP Bashir Usman, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi. A ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da tsaro ta hanyar amfani da dabarun zamani, rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi tare da haɗin gwiwar sojoji da sauran hukumomin tsaro sun daƙile wani yunƙurin satar shanu da wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan Lakurawa ne suka kai a ƙaramar hukumar mulki ta Bunza. 'Yan bindigar sun kai hari ƙauyen Tungar Babu Lada, inda suka harbe kuma suka kashe wani mai suna Usman Ferungu, namiji ɗan shekara 35, kamin isowar jami'an tsaro. Sannan suka yi yunƙurin tserewa da shanun da suka sace. Da samun wannan rahoton, tawagar haɗin gwiwar tsaro ƙarƙashin jagorancin DPO na Kangiwa ta bi sawu cikin gaggawa, inda aka tare su a garin Mayo. A nan ne aka yi musayar wuta wanda ya sanadiyyar kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar, yayin da aka ƙwato babura huɗu da ake zargin su ne aka yi amfani da su wajen aikata laifin. Wannan nasara ta daƙile shirin na 'yan ta'addan gaba ɗaya, tare da hana su ci gaba da zubar da jini, da kuma ƙara tabbatar da ƙudurin rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi na hana miyagun laifuka samun sarari a kowane lungu da saƙo na jihar Kebbi. Rundunar 'yan sanda na tabbatarwa al'umma cewa za ta ci gaba da sintiri mai tsauri da kuma ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro bisa sahihan bayanan sirri a cikin tsare-tsaren kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi, CP Umar Muhammad Hadejia, na wanzar da zaman lafiya a jihar Kebbi. Ana kira ga jama'a da su ci gaba da baiwa hukumomin tsaro haɗin kai ta hanyar bayar da sahihan bayanai cikin lokaci ta lambobin ɗakinmu na kula da ayyuka, wato control room, 08038797644 ko kuma 09015888578.